Ladies and gentlemen, kamar yadda kuke gani, ina tare da babban sheik, babban professor, wanda ba sai na gabatar da shi ba. So kamar da wasu suka ga ina yawan jawabai akan kwakwalwa da kuma basira da yadda mutum zai samu shi ma irin wannan tagomashin irin na su sheik professor masu kawo nambobi da ka da fejika fejina na abubuwa da ka da hadda Qur'ani da hadda littattafai. So yau ga shi ma tare da sheik, zai dan gaya mana wasu sirrika na kwakwalwa da basira ta yadda za mu yi amfani da shi, mu yi amfani da kwakwalwarmu domin cin nasarar rayuwa. Akramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda kanina ya faɗa, insha Allah ta'ala, Associate Professor Ahmad Adamu.
Na'am.
Na farko zan ba da shawari ne a matsayina na almajiri. As a student kuma zan ba da shawari don a ka'idan mu ba mu fita a matsayin almajiranci, kuma haka muke fatan har mu koma zuwa ga Allah a matsayin almajirai muke. Na biyu, ina yaba masa akan activities da yake ta yi wajen mentorship na 'ya'yanmu da makamantansu, musamman a Northern Nigeria, cewa wurare da dama an bar mu a baya. Na san ƙoƙarinsa matuƙa da gaske. Closely yana tare da ni most probably kamar shekara 14 a yanzu. Kuma abubuwa da yake, alhamdulillah, we are very proud of activities, musamman mentorship da yake ki. A tambayar da zan ba wa 'yan uwana almajirai ne shawari cikin part of our discussion da ya jefo tambaya din. Na farko, daga cikin abin da zan ba da muhimmanci wa brain da zai zama mutum very effective idan Allah ya taimaka, musamman ga 'yan da muke haihuwa, shine catch them young. Dukkan wani yaro yana daga ƙarancin shekaru ake fara nusar da shi akan aiki da brain ɗinsa wajen karatu da haddace abubuwa da kuma riƙe su da ba su muhimmanci. Karantar da yaro ƙarami abu a early stage na rayuwa kamar rubutu ne akan dutse, ko ka ɗauki kusa ka kwarzana dutse ka yi rubutu. Karantar da babba, in ba a yi sa'a ba, tsanani ka ce kawai rubutu ne da alli akan blackboard ko abin da ya kama da haka. Don haka fara yin abu da wuri iya da matukar tasiri. Na biyu daga cikin muhimman al'amura shine introducing yaro zuwa ga koyan hadda da wuri. Idan yaro musulmi ne, a fara koya masa haddan Ƙur'ani a farkon rayuwarsa, shekara 2, 3, 4 ya fara haddace Ƙur'ani. Experience ya karantar da mu cewa lalle haddace Ƙur'ani iya da tasiri wajen unlocking potentials da dama na ƙirjin yaro da kuma kwakwalwarsa. Iya da matukar muhimmanci wannan al'amari ɗin. Na uku, har ga Allah, takaita sabon Allah yana da muhimmanci wajen taimakawa kwakwalwar mutum ta rika rike ilimi. No one is perfect, amma dole mu dage zama kullum alakar mu da Allah tana ƙara kyau ta ɓangaren da saba masa yake raguwa kuma biyayya zuwa gare shi yake ƙaruwa. Na hudu, abincin da muke ci iya da tasiri. Nutrition yana da tasiri, nau'in abincin, lokacin cin abincin da kuma quantity n da ake cin abincin. Yana da muhimmanci mu rika cin abinci kashi ɗaya cikin ukun abin da zai cika cikin mu. Ga duk mutumin da ke son ya yi karatu ya fahimta ko hadda, maganan ya ci abinci ya ƙoshi tatil ba nasa ba ne. Sai a takaita ya zama 1 over 3 na ciki abinci, sai a sha ruwa, sauran sai a bar shi haka. Yana da matukar muhimmanci takaita abincin da ake ci, kuma rika duba abinci, ba kawai na naman saniya a ci ko a yi ta cin starch ba, suna da illa. In mutum na da zaɓi, ya rika duba abubuwa da suka shafi ganye ko abin da ya kama da haka, shan abin da ya shafi zuma da makamantan, suna da matukar muhimmanci. Na biyar, a wannan zamani tun da yakan zo da challenges kala-kala, muna kwadaitar da cewa mu takaita activities online wa yara, saboda mafiya yawa idan suka je online din sun fi damuwa da kallace-kallace da wasa da cartoon da kallon wasu films da makamantansu. A takaita, ba za a hana yaro ba, amma a rika regulating waɗannan na'urorin a hannunsu. In awa ɗaya za a ba su, in biyu ne, in uku ne, in hudu ne o biyar ne, a dai duba lokacin da ya dace a bayar. Kada ya zama kullum haka za a ba su ba tare da an takaita ba. Yana da matukar muhimmanci. Na gaba, na nawa kenan?
Na biyar yanzu.
Eh, na biyar, na shida kenan ko?
Za a shiga na shida yanzu.
Za a shiga na shida. To wannan kuma zan yi, ina jin kunyar na faɗa, shine cewa man time Utilization, management and prioritization. Daga ciki shine zama akwai enough time na hutawa, a yi bacci. To wannan kamar ina wa'azi ne kan abin da ni na san ba haka nake ba, sai a yafe mini. Wannan shi ma yana da matukar muhimmanci, ya zama akwai time da jiki zai huta. Jiki ba karfe ba ne. Ya zama akwai time yara za su huta, kuma za su huta a rika nisantar da su daga facilities na ICT din nan, ya zama suna away from them don samu bacci lafiyayye. Ko kai ne kake karatu, waɗannan al'amura din suna da matukar muhimmanci. Gaba na gaba kuma shine yawan mumarasa na challenging kai. Brain ba ta da bai da limit. Hatta averagely brain ɗan adam yana kai 2.5 million gigabytes, wanda mafiya yawa waya mai babban capacity, waya da muke rike mai babban capacity, brain ɗinka ya fita sau 5,000. Waya brain ɗinka zai ɗauki abin da wayoyinmu masu manyan capacity ke ɗauka guda 5,000. To yaushe ka cika wayar ma? Mafiya yawan mutane, most probably less than 1% ne na population ɗinmu suke yi aiki da 1% capacity na brain ɗinsu. Less than 1% na population suke iya aiki, amma duk sauran empty ne kawai. So kula ga wannan, mu koyi pushing kanmu zuwa ga duk wani abin da za mu yi. Kar mu ɗauka muna da limit, mu zama very optimistic. Wani abu za a ce maka ba zai yiwu ba, ka yi niyyan yi, Allah zai taimake ka, za ka ga ka yi shi. Akwai abubuwa da dama na karatu da za ka ɗauka ba zai yiwu ba, amma in ka zama very optimistic sai ka yi. So optimism is key. Kuma mu rika pushing kanmu harder. Idan muka yi, za mu ga cewa lalle Allah ya mana baiwa da yawa a kirjinmu da kwakwalwarmu, amma ba mu sani ba, sai bayan mun yi pushing kanmu muke ganewa. Jama'a da dama suna da ni'imomi da dama na ƙarfin hadda, na kaifin basira. Daga cikin muhimman ababe da zan kara shine complex problem solving da critical thinking. Mu rika ɗaukan manyan matsaloli, mu da kamar tunanin yaya za a magance su. Yanzu kamar matsalan tsaro da ta dame mu a arewacin Najeriya, a Northwest misali, wallahi abin mai iya yiwa wani na zaune a ƙauye, Allah masa baiwa da complex problem solving, sai ba da solution da za a yi aiki da shi a kawo ƙarshen abin, amma ba kowa bane a society. Wata wani ma ko primary school bai yi ba. So kar mu rika takaita tunanin kawai mu zama consumers. Duk wata girman matsala, mu yi ƙoƙarin coming up with solution to it. Idan muna wannan ƙoƙarin, za ka ga Allah ya taimake mu cikin sauki, sai ga mun samu solution din. So yana da matukar muhimmanci complex problem solving, decision making. Ka dauki wata babbar matsala, ka yi kokarin making decision a kanta. Critical thinking iya da muhimmanci. Long term thinking, mu rika ware lokaci akan matsala, awa 2 baka magana da kowa, kana tunani, sai ka ga ya taimaka maka wajen fahimtar abu, wajen haddace shi da makamantansu. Gaskiya wannan ɗan kaɗan ne, tun da ƙanina ya tilasta ni sai na faɗa, shi yasa na faɗa. I do hope insha Allah karo na gaba on the same platform da ƙanina za mu sake gamuwa da ku insha Allah ta'ala, mu yi sharing experience da knowledge da skills insha Allah ta'ala, don mu amfanar da juna.
And the secret of your genius, especially when your sharp memory, how you remember things, pages and books and speeches.
Kanina, babu damuwa, insha Allah. Ni dan almajiri ne, so almajiri will meet you once again insha Allah on another platform da kanina idan Allah ya ba mu aran kwanaki.
Insha Allah. I'll take that as part of your humility.
Insha Allah ta'ala, babu damuwa. To na gode sosai sosai, Allah ya albarka. We are also very proud of you and what you have been doing for our younger ones. Keep it up, please.
Thank you so much.
Well done.